Duk mutumin da yake da tsananin fushi, to za ka same shi yana samun matsala a addini, yana samun matsala a rayuwa. Duk wanda yake da fushi ba zai iya addini ba. Saboda a cikin addini Allah ya ce duk hukuncinsa sai ka yi haƙuri ka iya yi. Fasbir li hukmi rabbik. Kuma idan za ka yi addini, to sai an cutar da kai. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira wa in tasbiru. Idan baka da haƙuri ba za ka iya addini ba. Shi yasa babban abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riƙe da yasa ya ci nasara shine haƙuri. Isbir ala ma yaqulun fasbir sabran jamila. To sai Allah ya ce da shi wannan haƙurin ba kai kaɗai kai ba, ‘yan baya ma fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Haƙurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine babban abin da ya taimake shi, kuma sai Allah ya sa masa haƙurin ya zama a jikinsa yake, ɗabi'a ce tun kafin ya zama annabi dama haka yake. To duk wanda Allah ya taimake shi yana da iya kamewa da iya haƙuri da dannewa idan an masa ba daidai ba, to za ka samu ya fi cin nasara a dukkan al'amura. A addini yana gaba da waɗanda suke da yawan fushi, sannan a cikin rayuwa kuma yana sama da waɗanda suke da saurin fushi. Idan mutum yana da saurin fushi ba zai iya jagoranci a cikin addini ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk waɗanda suka zama jagorori a addini haƙuri ya sa. Ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Suna da haƙuri sai muka sa suka zama jagorori a addini. Wanda bai da haƙuri ko ya yi jagoranci a addini ba zai ci nasara ba, kuma kullum za a yi ta kuka da shi. Babban makamin annabawa shine haƙuri da rashin fushi. Babban makamin malamai magadan annabawa shine haƙuri da rashin fushi. Haƙuri tsakanin kai da Ubangiji akan hukunce-hukuncensa, haƙuri tsakanin kai da mutane waɗanda kake jagorancinsu saboda Allah. To ballantana kuma cikin mu'amala da mutane. Wanda duk baya da haƙuri ba zai iya shugabanci na mutane ba, ba zai iya siyasa kuma ya ci nasara a ciki ba. Wanda bai da haƙuri kuma yana da saurin fushi ba zai iya zama da kowa ba, ba zai iya zama da mace ba, ba zai iya zama da 'ya'yansa lafiya ba, ba zai iya zama da iyayensa lafiya ba. Don duk waɗannan da suke kewaye da kai babu wanda aka maka alkawarin zai riƙa gaya maka abin da kake so ko zai riƙa aikata abin da kake so. Ko a kuskure ko a ganganci sai an gaya maka abin da baka so kuma sai an aikata maka abin da baka so. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daure ka ya ce la taghdab, kar ka riƙa fushi. Inda za mu ɗauki wannan hadisi mu naɗa shi a kanmu kamar rawani ko ina muna tafiya da shi, wani abu yana faruwa in tuna da wannan hadisi, wallahi za mu samu sauƙin al'amura da yawa a cikin rayuwarmu. Mabuɗi ne fa na cin nasarar rayuwa a kowane ɓangare. Duk kafiran duniyan nan da kaga sun ƙi su bi Allah, sun yi fushi ne, rashin haƙuri ne. Inda za su iya haƙuri su danne zuciyarsu daga kafircin da suke yi, su canza su yi haƙuri kamar yadda musulmi suka yi, da duk duniya sun zama musulmi. Duk mutumin da daga an ai babu wani a duniya da bai a yanzu a cikin abin da ya bayyana da mutane ba su ji saƙon manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Inda a ce mutane sun cire, sun yi amfani da la taghdab, suka ji saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to mutum sai ya cire duk wani obstacle inda ya hana shi bai musulunta ba, da shikenan sai ya karɓi tauhidi sai ya musulunta. To haka kuma waɗanda suke cikin musulunci aka jarrabe su da laifin munafunci, ƙaramin munafunci, aka jarrabe su da zalunci, aka jarrabe su da fasikanci, aka jarrabe su da kowane irin laifi, inda a ce sun yi haƙuri sun canza zuciyarsu, wannan tafasar da za ta sa idan shaiɗan ya kawo hari ya sa shi ya aikata, wa in ma yanzaghannaka minash shaitani nazagh, Sai suka ba su yi fushi suka karɓi abin shaiɗan ɗin ba, to da dukkan mutane sun zama mutanen kirki. Madakil ɗin shaiɗan, kar ku manta, guda uku ne: da lokacin da mutum yake bacci, da lokacin da yake maye. To yanzu ba bacci muke ba kuma ba maye muke ba, me yasa muke laifi? Alghadab ne. Da a ce dukkanmu mun yi haƙuri, duk laifin da kaga an yi a duniya rashin haƙuri ne yasa aka yi. Duk saƙon Allah da kaga an yi rashin haƙuri ne. Da mutum ya kame zuciyarsa ba zai yi wannan saƙon ba. Idan mutum ya faɗi wata kalma wadda bata dace ba, rashin haƙuri ne yasa ya faɗe ta. Idan mutum ya aikata wani abu da gaɓarsa wanda bai dace ba, rashin haƙuri ne yasa, alghadab ne ya jawo. Don haka babban babban makami da shaiɗan ke ɗaukawa ya riƙa cakkan mutum da shi shine alghadab, wanda kuma shine wato diddu sabar ko alhilm ko al'ana ko arrifq.